Kallonmu da sauraronmu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu. Wannan shiri shiri ne wanda yakan ba da dama na faɗin albarkacin baki, babu zagi, babu cin mutuncin wani. Kamar kullum, kamar yadda aka saba, sunana Aliyu Muhammad, ni nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci. Haka yau ma muna lale marhaban da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri. Wannan rana ga mu tare da Ibrahim Musa Lagada. Duk da cewa dai Ibrahim Musa Lagada baya buƙatar sabuwar gabatarwa, ba baƙo ba ne a cikin wannan shiri namu. Za mu tafi kai tsaye kan Ibrahim Musa Lagada domin ya sake gabatar da kansa. Ibrahim Musa Lagada, ga ka a cikin wannan shiri namu. Masu kallo suna kallon ka.
To jama'a, To jama'a, assalamu alaikum.
Me za ka ce wa masu kallo?
Ina muku fatan alkhairi. Kamar da kuka sani, ne naku Ibrahim Musa Lagada. Na kasance ɗan nan mai ne na Jamus, maso Jamus kuma maso Gurma da maso Kudu. Za ta iya yiwuwa wani ya gane me nake nufi, za ta iya wani bai gane me nake nufi, kowa da fahimtar shi. Amma na kasance ni na kowa ne, because of kowa nawa ne, saboda wasa ne, kuma muna da musulmanmu da yawa a ciki da kuma wanda dai kirista ne, ba za mu ƙi su ba. Kuma duk wanda ya zo muna lalle marhaban da shi a cikin wannan wasan namu. Kuma Allah Ubangiji ya sa mu tashi lafiya, wani ya fahimci abin da muke, kuma kowa ya koma gida lafiya. Na zo garin Katsina a jiya, gani ga Aliyu ɗan jarida, ina muku fatan alkhairi.
Ibrahim Musa Lagada, barkanka da zuwa. Kana garin Katsina, ka ziyarto jihar Katsina, kuma na san akwai maganganu wanda an kwana biyu ba a tattauna ba. Da farko dai, kafin in je kai tsaye ga tambayoyin da nake so in maka, da me ka zo jihar Katsina?
To dai ni dai abu na farko dai ya kasance cewar ni ba bako ba ne a garin Katsina because of gamu ga su. Daga nan zuwa nan babu nisa, in banda kan yi ƙarya da ce in na ihu ma za a ji ni. To amma gashi dai in na ihun ba za a ji ni ba, sai dai naushi na aka yi na ihu, maybe referee ya ji abin da aka yi ko 'yan kallo. Na zo Katsina da burdawa suka kala kala, za ku ina yin dambe ba irin na baya ba. Ina warka kafafuwa na, ina dafa, ina meye, burina kawai a yi nishaɗi. In samu alheri in tura iyayena da kuma yara yara abokaina da kuma 'yan uwana, in ba su kuɗin makaranta, kuma a haka alhamdulillah, masha Allah.
Ibrahim Musa Lagada, na san ka daɗe kana yaƙin hannu, amma an ga yanzu kamar hura wasa ya fi ƙarfi akan Ibrahim Musa Lagada. A'a, wai Ibrahim Musa ya aje yaƙin hannu ne ya koma hura wasa? Za mu iya cewa kamar wasu za su ce ma tsoro ne. A'a, wasu za su ce a'a, ai lokaci yayi ne. Wasu kuma za su ce a'a, anya ba duka ne ya fara ratsa Lagada ba, ya aje yaƙin nan yake gani kawai gwamma ya nemi sulhu ya tafi kan hura wasa.
To dai abin da ke faruwa ba tsoro ba ne kuma ba rotsewa ne ba. Bin umarni ne ya kawo min wannan abin, sai kuma abin ya zo min da kawai na ga 'yan kallo kuma suna so. Na yi busa jiya kuma na yi wasa. Zan ci gaba da wasa na a haka. Zan yi busa, zan yi wasa, na san zan ɗaure wasu kai. Sakamakon ni ba are ne, in na busa zan iya goyon bayan nawa. A'a, ai babu abin da babu haƙi. Duk wani abu da ka sani akwai haƙi a cikinsa. Ko da ɓarawo ne ya sata ba ka mai ƙwace ba, akwai haƙi a cikinsa. Ko da a ce mace ta fito titi, ka je kai wani abu da ita baka biya ta ba, Allah sai ya saka mata. Komai akwai hisabi a ciki.
Ibrahim Musa Lagada, da yawan 'yan wasa kudu, arewa, gurmaɗa, za ga kowanne akwai salo, musamman idan aka ce kai jarumi ne ko ɗan tashe ne kai, za ga kowanne da salonsa. Amma kai salonka za a ga tashenka shine na gudu. Haka ne?
Eh.
Tashen gudu. Ina so ka ga 'yan kallo tashen gudu kake da shi.
Eh, gaskiya ne wannan. Ni tashe na ai daga gudu ya fara. Tunda a duniyar wasannin da ake yi, ni abin da nake yi a baya ba a yin shi. To amma da zamani ya riske mu kuma sai na yi abin daidai da zamani. Tafiya daidai da zamani. Duk abin da ne sai ya zo dai in ɗaga mutum in buga shi da ƙasa, in kwarfa mutum, in yi mai, in naushi mutum ya suma ya faɗi, in ɗaga shi in yi rawa a gabansa. Ko mutum ma in dake shi ma ya suma, gashi ina kallo zai faɗi ɗin ma. In na ƙara mai zai faɗi, amma a'a, ni burina in yi abin da za a yi dariya. Gashi mutum na dake shi ma ya suma yana taga-taga, amma ba zan iya ƙara mai ba sakamakon na riga na saba. To ni akwai wani abu da yake faruwa ma Aliyu, in gaya ma in baka sani ba. Wallahi ko dambe muke da mutum, in na ga irin ko yayi rauni Ko irin yayi plate. To ko sai in dinga tunani wani ne wannan haka. To kawai amma ni wani lissafin shi ma ba shege ya riske ni ma haka zai mun. Kawai sai in kauda abin kawai gefe. To haka ni wannan abun foraha ne. Ka kuma wani ya ga ina da free ya tunanin ai arewa zan so ko a kai, na gaya ma ba ruwa na ni kawai.
Wai tambayar da da yawa mutane suke yi kuma suke so yau su ji amsar ta daga bakin Lagada. Wai waye baka wannan salon ne na irin wannan nishaɗantar da mutane amma ta ɓangaren comedians harkar dambe?
To gaskiya dai Aliyu, ba wani wanda ya gaya mun in dawo yin kaza. Sakamakon lokacin da muka yi damba da Dogo ɗan Maiduguri, aka wankan hannu na yi mai barazana, kamar na ga ya matse ni a jikin buhu, na yi shi na yi baya, na ga hanya kawai na fita da gudu. To wannan abun kawai dai na yi shi ne kawai saboda in ceci kaina. To amma wasu suna tunani kamar ina sane na yi shi. To amma abun ba na sane shi, sakamakon ya ritsa ni a wajen buhu. Kuma dan Kano ba irin dan ko ina ba ne ba. To ka san akwai abun da in dai zaka sa abu a ranka, zaka yi shi domin Allah, to Allah zai ɗaga kai taimake ka. Tunda ne wannan gudun kuma shikenan mutane ya suka dinga bibiya ta, sun san zan ƙara wani abun wanda ya fi wannan a gaba. To ni ba wanda ya koyi wani abu, ko Allah ne ya kawo baiwar shi a cikin abu.
Amma wannan, wato wannan tsari naka, ko mu ce wannan salo naka na nishaɗantar da mutane amma ta ɓangaren comedians a harkar dambe, wai wane ne ya koya maka wannan salon? A ina ka tsinci wannan salon? Zaka kowane ɗan wasa yana da salon, yana da wani mai gida wanda a wajensa ya ɗauki wani salo. Kila ɓangaren dambe ne a wajensa ya ɗauki salo, kila ɓangaren wani rawa ne a wajensa ya ɗauki salo. Kai a ina ka ɗauki wannan salon na comedians na nishaɗantar da mutane amma a ɓangaren wasa kuma a harkar dambe?
To dai gaskiya akwai wani ɗan boxing da yake yi a irin ɓangaren Turawan nan. Wata rana ina cikin TikTok kawai sai na ga abin da yake exactly abin da nake shi yake yi. Idan yayi duka, ya duka irin ya juya, ya ɗan ba da style ya 'yan kallo haka, ya ɗan ɗaga hannu. Kawai sai na ga baturen ne ma yake irin a wani kuma a wannan ai abin da nake shi yake yi harkar dambe. Shi nake yi, shi kuma harkar cin yake yi. Kawai ni kuma na kama bibiyar shi. Ana dambe in ya naushi ga gawo zai iya juyawa ma haka. Ya banza da ke kalli 'yan kallo a yi dariya kawai. To zan iya ce ma a wajen wannan ma'ajin na fara ganin abubuwan.
A wajen wannan bature yake. Wato kai shagon bature ne dai na fahimta.
Ni kawai shagon bature ko suna ko Jack ko Jackson menene? Wai dai can dai shi iya can ko Jackson wa yake da suna, amma ka ji dai in ma baka ji ba dai, to Jackson ina maka fata har kai.
Da kana cikin wato zagaye, ko mu ce mu kira abin da me za a kirawo na kusa da sarki ne?
Zagi.
Zagi.
Eh.
Kana cikin zagaye zagi na kusa da Ramadan Garba Ramadan. Yanzu Ramadan Garba Ramadan Allah ya jarrabe shi da larura ta ciwo. Muna addu'a Allah subhanahu wata'ala ya bashi lafiya, ya dawo wasa kamar yadda Ramadan yake da. Haka fatan mu kudu arewa gurmaɗa.
Gaskiya ne.
Yanzu wasu za su iya cewa ganin babu Ramadan ne ka aje zaginka, ko kuma damun tun kafin ya samu wannan larura ka aje zaginka da shi?
Alhaji Aliyu, to ai baka sani ba, akwai abin da yake faruwa wanda ita rayuwa da kake ganin ta dama akwai abin da ka san ana farawa, ƙarshe akwai abin da zai zo a gaba. Amma idan ka yi makaranta, lokacin da Ramadan yake tashi komai za ka gani gani gashi, gani gashi, bana nisa da shi, gani gashi, duk inda zai je gani gashi ne because of amana. Eh, mun yi alƙawari da shi cewar zan riƙe mai amana, shi ma kuma ya riƙe ni amana. To amma a cikin da yake wannan abun sai Allah ya kawo wasu bayan Allah suka zo jikin shi suke taimaka mai sosai. Da na ga kuma ni kuma har ga Allah a dokata ko aiki nake a waje, in na ga an yi yawa, wannan ya zo ya fita, wannan ya zo ya fita, kuma ba 'yan wajen ba ne ba, majority ba sa tsayawa, to nakan zama jikina. To Ramadan da na ga ai abu da na iya lokaci da na ga an mai yawa a jikin shi, sai dan janye da ai bana barin Kano, in janye na kauce daga jikin shi sakamakon an mai yawa, wani abu zai iya faruwa ko da shi ko kuma da wani a cikin wanda suke tare da shi. To amma shi ko Allah an waye gari gashi Ramadan, in kuma in ka tuna ai Aliyu, Ramadan bare yanzu ai shi ake kallo, shi ake kallo, ba a magana wani Alasan ko a ai bare yanzu.
Kafin mu je ga wannan bayani, ina so ina fata zaka tsaya, zaka riƙe inda ka tsaya domin mu tallata hajar mu. Masu kallo, ku Ci gaba da bibiyan mu a tashoshinmu na sada zumunta, musamman YouTube, Facebook, Instagram, TikTok da kuma X, wato Twitter kenan. A tashar mu ta Facebook, a cikin irin waɗannan shirye-shirye za ku dinga laluban mu a tasha mai suna Matatar Gaskiya da kuma Damben Mazaje TV. Idan kuka lalube mu, ku yi mana sharing, ku yi mana following, ku yi mana subscribing domin samun irin waɗannan ƙayatattun shirye-shirye. Haka a tashar mu ta Facebook, ita ma mai suna Matatar Gaskiya da kuma DTV Hausa a Facebook. Ita ma ku yi following, ku yi mana subscribing, ku yi mana sharing domin samun irin waɗannan ƙayatattun shirye-shirye. Haka idan kuka tafi TikTok, ita ma Matatar Gaskiya, ku yi mana sharing, ku yi mana didutin domin samun irin waɗannan ƙayatattun shirye-shirye. Haka idan kuka tafi Instagram, shi ma Matatar Gaskiya, ku yi mana following. Haka idan kuka tafi X, wato Twitter kenan, sai mana sharing, ku mana following domin samun irin waɗannan ƙayatattun shirye-shirye. Lagada, ka gaya wa 'yan kallo, sharing a social media shine yake sa saƙo ya isa inda kake so ya isa. Sannan ƙofa buɗe take ga duk mai son ya tallata hajarsa. Ka gaya musu, duk wanda yake so ya tallata hajarsa, a'a shago kake da shi, a'a kamfani kake da shi, a'a tallan gyaɗa kake, a'a rogo kake talla, gurasa kake talla, a'a wani kamfani kake da shi, ƙofa a buɗe take. In ka kira lambobin wayan mu za mu tallata maka hajarka.
To jama'a, kamar yadda Aliyu ɗan jarida ke gaya muku, da fatan dai wasu sun gane, wasu ma kuma sun za su gane. Yana magana akan duk wani wanda yake so a tallata mai hajar shi a faɗin duniya, ko mai trader, ko mai shago, ko mai kanti, ko ma dai mai menene, in dai har ka biyo wannan abun ka yi sharing, because of sharing shi ke sa duniya ta san me ake yi. In dai ka biyo hanyar da za a yi ma wannan abun tana, insha Allah kowa zai gani kuma za a yi cinikin shi fiye da tunaninka da ƙarfin ikon Allah. Ubangiji Allah ya taimaki kowa da kowa.
Lagada, ka ɗora daga inda ka tsaya.
Kamar yadda na gaya ma cewa shi Ramadan, in ka duba yanayin rayuwar da ya buga a baya, yanzu a ga abin ya canja mai ai. Kuma wannan da suke jikin shi na da za ga babu su yanzu, kuma wanda suke jikin shi yanzu ba su da shi. Sakamakon ita harkar dambe da take, sai kana bugawa za a saurare ka. In baka bugawa ba, to fa kai ka zama reserve, kana substitution, kana canji, maybe ka buga, maybe ka daki benci, ko kuma ka gasa ta. Ma'ana ka gasa ta ko ka ci benci ma ba za a saka ka ba. To ai Aliyu ɗan jarida, ina tunanin Ramadan barin shi Kano shine mafi alkhairi a wajen shi.
Ɗan dakata a nan. Masu kallo, ku dakace mu a shiri na gaba domin wannan fira Lagada ya ɗauko magana. Amma za mu ce wannan kaso na farko kenan, masu kallo, amma ku neme mu a kaso na biyu, shi ma za mu kawo muku shi. Na san ka riƙe inda ka tsaya. Idan muka zo kaso na biyu, wato part 2 kenan, na san ka fara ɗauko maganar Ramadan, kuma wannan magana ita take so sawa 'yan kallo rai, wanda mutane za su so su ji wai Ramadan ɗin nan ma yana ina, a Alhassan ɗin nan ya yake yanzu, Autan Mamman ma ana ta kuka cewa ba shi da lafiya.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? To yanzu Lagada, na san da Kano ka fito. A shirinmu na biyu, ko kuma a za mu iya cewa shirinmu na gaba goma isa part 2 kenan, za ka ɗoro mana kamar yadda ka fara ɗauko mana maganar Ramadan Garba Ramadan. Za mu kawo maganar Ramadan Garba Ramadan a shiri na biyu. Masu kallo, ku ci gaba da bibiyan mu a wannan shiri namu, shirin Matatar Gaskiya, wanda ni Aliyu Muhammad nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci. Kuma ku nemi mu a tashoshinmu na sada zumunta, musamman Facebook, YouTube, Instagram, domin samun irin waɗannan ƙayatattun
Ta ma na kagale na ya ɓaci, ban ga ka kashe wani babarin amana tsoro. Yanzu ina yi maka kuka, ba kukan tuwo ba, ba na fura ba, kukan ɓaleriyar gabayi suna kirarin banza dan abu ko ga girbin gero.